Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina yi muku sallama irin ta addinin Musulunci. Ina fatan kuna lafiya. Magana ɗaya ne zuwa biyu wanda na zo da shi yanzu nan. Ana ta min sharing ɗin videos. Na gani ba wai ban gani ba. Amma bari in yi wani magana guda ɗaya zuwa biyu zuwa uku. 'Yan mata suna neman mijin aure, suna nan jibge a waje. Suna nan jibge suna neman mijin aure. Babu. Babu su. Babu mijin aure. Ba mashinshini. Ba mai tayawa. Ke kin samu. Kin yi auren. Ki zo kina baje kolin mijinki a waje. Ba ki da hankali ne? Kin san 'yan mata nawa ke son mijin aure a zamanin yanzun nan? Babu. Sai an sake ki yanzu ki dinga da na sani. Ki fara guntun turanci, "If I know, if I know." What do you know? Me kika sani? Sai an sake ku sai ku koma gefe kuna blaming ɗin mijin, kuna ba mijin laifi, ai ake cewa ko menene.
Duk mutumin da ya mai da rayuwarsa jin kiɗa yake da waƙa ko, a ranar tashin alkiyama Allah zai sanya mala'iku su narka dalma. Ka san dalma, ka san aluminium ko? Dalma ruwanta ta wuta za a rinka tsiyaye masa a cikin wannan hancin kunnen, tana ƙona cikin kansa, tana tsiyayewa da jini tana zubarwa. Ana haka za a yi mai azaba shi kuma. Kuma an ce duk wanda yake jin kaɗe-kaɗe da wake-wake to zai yi mutuwa ta munafukai. Masifu da yawa yau hatta kai ga akwai masu kiɗa da waƙa a masallaci. A cikin masallaci, ɗakin Allah, ɗakin Ƙur'ani, ɗakin hadisin manzon Allah, Baitullah, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Masallatai ya fa na Allah ne, kar ku kira wani ba Allah ba, amma yau kiɗa da waƙa ake sa a cikin masallaci. Musulmi, ku fa dawo daga hayyacin ku, addinin nan fa ba wasa ba ne. In ba sani ba, je makaranta, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna bil bayyinati waz zubur wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. To Allah ya ce wa ma 'allamnahu shi'ra, mu ba mu koya wa manzon Allah waƙa ba, wa ma yanbaghi lahu, kuma waƙa bata dace da shi ba. Ya rage gare ka, ka je ka ƙara tunani, ka yawaita istighfari, ka tuba, ka koma ga Allah, ka rinka jin Qur'ani, ka rinka jin wa'azi. Allah ya kare shi, Allah ya tsare shi. Ilaika rasulullahi minna tahiyatan wa salla alayka al-abidu al-mutahajjidu fa anta rasulullahi hadin wa muhtadin nabiyyu hudan lil anbiya'i mu'ayyidu. Wa qad qala Hassan wa fi shi'ri shahidu tujaddiduhu al-ayyamu yurwa wa yunshadu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, gaisuwa ta tabbata gare ka. Duk lokacin da mai sallah ya maka addu'a, duk lokacin da mai zikiri ya maka salati, kai ne manzon Allah, kai ne mai shiryarwa, kai ne Rasulullah, kai ne annabin shiriya mai ƙarfafa annabawa. Hassan ya faɗa a cikin waƙarsa, lalle a cikin waƙarsa, a cikin abin da ya faɗa akwai shaida. Shi ne annabin da duk duniya koyaushe ana zo a dawo ana ta maimaita kiran sunansa. Wallahi ko kana son sa ko ba ka son sa, idan an zo kiran asubahi sai an kira sunan shi. Idan an zo kiran sallar magarib al'azhar sai an kira sunansa. Idan an zo kiran sallar la'asar, ladan dole ya kira sunansa. Idan an zo kiran sallar isha'i, magariba, ladan dole ya kira sunan shi, alaihi salatu wassalam. Kana da wani mutum.